Yana kawo man kuɗi. Sojojin da an ka kashe Kebbi ni ni kashe su. Sojojin da an ka kashe Anka ni ni kashe su. Sojojin da an ka kashe Nija ni ni kashe su. Saboda haka tunda babana.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Masu sauraro, kamar da yadda muka fara sako muku sautin muryan kasuwar goma dan bindiga wanda yake buƙatar a zo a zauna a yi sulhu, yayin da aka yi wata tattaunawa da shi, kun ji irin farcin da yake akan irin sojoji da kuma tarin 'yan sa kai game da mutanen da ba su ba su gani ba da ya kashe. Masu sauraro, muna so don Allah da ku gyara zama tsaf domin jin cikakken sautin muryar. Ku ji yadda wato kasuwar goma dan bindiga Bello Turji Kacalla yake wasu bayanai akan irin ta'asan da ya aikata, duk da dai ya bayyana akan yanzu fa yana buƙatar ne a zo a zauna a yi sulhu. Shi yasa masu sauraro muke so don Allah da ku tsaya ku ji irin taɓargazan da kasuwar goma ɗan bindiga Bello Turjin ya aikata a baya. Shin kuna ganin ya dace gwamnatin Najeriya ta aminta a yi sulhu da shi, ko kuma kawai gwamnatin Najeriya ta san yadda za ta yi domin kawo ƙarshen sa? Duk da dai Turjin ya ƙara bayyana wa akan cewa 'yan siyasa da kuma gwamnatin Najeriya suna amfana da irin ta'addancin da suke. Amma ma sauraro, kafin mu kai ga sako muku cikakkun rahotannin da kuma cikakken sautin muryan, idan wannan shine farkon ka mana ziyara wannan tasha tamu mai albarka, muna so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka.
Sun kace babanmu shanun da ake tatowa Kebbi da Nesa, shi nike tattara ma shanu da nan ina nan ne, shi nike tattara ma shanu ina kura ana kai mai Jigawa, yana saiduwa, yana kawo man kuɗi. Sojojin da an ka kashe Kebbi ni ni kashe su. Sojojin da an ka kashe Anka ni ni kashe su. Sojojin da an ka kashe Nija ni ni kashe su. Saboda haka tunda babana an kai mai shanun sata na Nija da na Kebbi ya yi kuɗi, dole ya kawo min kuɗi sai in kashe sojoji. To kaga da faɗin wagga magana kai Alhaji, shin shi mai saurare in bai da hankali, mai faɗin ta in ya ce bai da hankali, to shi mai saurare ai ya kamata ya saura. Sun kai wani da sun ka da aka koro ma wani shanun nan daga Jigawa, aka ya kawo wai daga Kebbi ya kawo su nan shinka, ina ya bi da su ya kai su Jigawa, ina ya bi da su ya kai su Jigawa? Haka ne faɗa majalar ni ke mai habawa ne. To kai yake man wallahi wa ne rinti man da abin da haka ke yake man shi musulmi ne, ya rinti man da Qur'ani, yake man wallahi wasu an kamo shi, wai ke man kaftin ɗin da a wurin Katsina shi an kai unguwani da shi an ka kamo shi da gwamnan Katsina. Yace man shi wannan sojojin na unguwani da su na kamo shi. Matsalar guda zawara kana ji, ka daina waɗa ma mutum uku huɗu nake ma an kashe, mutum biyar an kashe shawara cikin mota, illa ni biyu, Hausawa biyu, wannan Bahaushe gado shi an na biyar. A kai kwalari a barka za cikin gashin ta tun da dai haka har ta yi haka. Eh, na gode. Na yi ma alkawari yanzu Alhaji Musa ku kira shi, in ya to ya kawo bakin gulbi ku tarbo shi ya bani malina nan bakin gulbi. Duk talakan da annan wallahi Alhaji wannan ya kamo gan wanga al'amari, na rance da Allah da sai na sake shi yau. To ni nike da su ba su nika so ba, ba wani abu nasu nika so ba. Ni dama abin da nake tunani ba yanda za a yi a kama mahaifina ina aikata laifi zan wara Jigawa ta kama shi ba kuma kuru. Eh, yanzu Alhaji misali yau an ka kora su. To kamar duk zan bincika duk abin da an ka kamo da shi, abin da dai an gurguru wanda bai ƙarfi na ba, wanda dai riƙe gani da ido na ba, wanda ya ƙarfi na, abin da ban gani, abin da bai ƙarfi na wanda ban gani ba. Ka gane? Yanzu je ka tambayi yan kore, yara na ni tura cikin dare kore sun ka kwana suna kora yarorin mutane. Wallahi ka san Alhaji Bahaushen da aka buga kore wanda to sata, Allah ɗaya adadi yayi. Kabilar Bahaushe shi wani ya daɗi ya kaji an kori ɗan uwa ne yin ta zai yi. Mu ka ga yanzu Alhaji abin da muke son mu yi magana kan shi, ita harka adawa akwai ta, kuma ita gwamnati ita ma ta san akwai adawa. To abin da muke so gare ta, ta samu jami'an tsaro ta samu tsaro. Duk wani wanda za awa ta sa jami'in tsaro ya yi mai. Kaga abin da ba mu yarda da shi ba, mu talakawa ne masu laifi, yan uwanmu talakawa ne masu laifi, sai su gudu su koma cikin hukuma misali ta Alhaji. Sai su haɗa ƙari da hukuma sai su je su yi mana abu, wa muka ganin laifi ne, muna ganin laifin hukuma talaka nan ba hukuma ba. To kaga in wani in kai ku yi wa tun da ina jin haushin wani ku sai ku yi mai kaza, mi a laifi ne mi yayi. To in an kaji babu laifi ba a san abin da yayi ba. To sai a kame wannan, a gane shi, gwamnati sai ta kame shi, ta gane a ke kaiwa ne kai ɗan ta'adda kai ka kawo tashin hankali.
Sai ta kame shi, sai ta karme shi. In kuma ɗan uwanmu ne, tun da ɓarawo ta sani, sai ta kame shi ta bamu abunmu. Wani in kai ka hana azanna na ya kai kawai ƴan uwan suwa. Yanzu magana gada nake, Alhaji Musa wanga Alhaji Moyi. Na rinke da Allah da ya halicce ni. In yau ni ina iya mutuwa yau in koma ga hannun Allah. Wallahi magana gada kaga ina yi mai wanga da kaji muna magana Abdullahi mai rayi. Yanzu ka mutumin da yake riƙe da su na gurbi da na da gurbi da nan yankin bisa nan dai ɗan gabaci gabacin ga da garukan shanu, tsakani na Allah da ya halitta Alhaji, sai an samu garke 10 wanda ke riƙe da su zafiyar hilla ne. Bahaushe ba hilla ce ne nake ma wanda ko ga jami'an tsaro sai dai yana dai haushin ka kawai ya gidan ku tinke da jami'an tsaro a koro shanun ku a kame kima ma ya. Alhaji kai ko yanzu ka dubi da titin ga wanda yake Jigawa Alhaji, kuma yasa an ka kamo shi. Domin Allah ne saka ya kai. Sai ka saka in kuma so aka yi maganin abun, ko in gwamnati ta ya ba gwamnati haɗin kai sai ya kai maganin abun. Misali ai ba ga mai na zai ba ta ba shi kai ba ko bai hana ne. To ya yau gare ni ya kame ni da Allah akwai wani korafi. In ya kame wani yaro nawa mai akwai wani korafi. In ya kame mutum da bindiga sai ko ba ni ya kabi ba akwai mai lai, akwai mai magana. Kuma sannan aka ga Alhaji inda misali inda koyi muke sai a ce ba a gane ko su wane ne ba, a kame ra'ayin wani, a kame wani tun ana tuhuma da ɗan ɗane, a kame shi a yi magana da shi ran ɗan ɗane ya magana. To ba koyi muke ba da shinkafa in kama mota babu ko gefen da ka tare ka babu sai gidana. To Alhaji me a tsayawa mahaifina shi ina ji ba Allah ba dai akwai mutum biyu wani ce ma na yan shinkafa ba. To ai yanzu kana ji Alhaji, yanzu abin da za ku yi kana ji kun ga matsala ku saka shahuwa kuma in tattau ba wanda taka karewa kai ne kan talaka. To ku samu gwamnatin kuma gabatan ku manya manyan wani in waɗanda illa ne su bashari da ka shiga cikin gwamnati suna ba da rahoto suna kawo mana tashin hankali. To gwamnati tun da ƴan uwansu har ba su yarda ba da sirrin da suke badawa, kuma annan suna riƙe da bindigogi suna sata su ma. To gwamnati ta kame bashari ta ɗaure shi, ta kame Abdullahi mai rayu ta ɗaure shi. To sai ni gobe wani na zuwa a ce wani ya mai sheri. Amma yanzu kai Alhaji ba mu iya kaiwa gare su, gwamnati ta adana su, ta masu duk gidaje, ta masu wurin zama, sai dai su wani da gwamnati za su kama mu da ƴan uwanmu. To mu kuma ai za mu yi da mutanen gwamnati. Ai tabbas gaskiya abin da muka yi Alhaji mu ba jahilce muka yi ba, kan ka'ida ne muka yi. To Alhaji na rince da Allah da ya halicce ni, tsakanina da Allah wallahi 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 in shugaban in DPO da ake ta yana tsaron da nake wa talakan da annan Allah ina mana albarka da ni shi. Sannan talaka ni ke zuwa ba in yi tsaye a yi noma, ni ke zuwa in yi tsaye mai gona ya bi amfanin gona shi, ni ke zuwa in yi tsaye hana a yi masa wasu a hanyoyi an san masa babura. Ka tuna tun daga Badara ba jami'in tsaro har Zurmi. To sannan a anshi mashin ɗin talaka an sa in maida, a anshi wayoyinsu in an sa in maida, a anshi ƴan kuɗinsu in an sa in maida. In ɗauki jari in ba wani talaka, in ɗauki shanu na noma in ba wasu in ce su su noma su ci abinci. To kuma Alhaji a ce an zaka kawo wanda abu duk da riƙe ba a gane ba an kame mahaifi na. To ni yau ma sai wani ya kira ka ya ce ga alherin da wani ya yi. Yau ma in ba gobe ba, yau ma in kan ga talaka wani ya ce ga.
Idan ba gwamnati ta daure man wanda yake cikin daji ya ta'addanci ba, Allah Ubangiji ya tsine ma, Allah ɗauki rayuwata a wurin nan. Bahilla ce saniya aka san shi da ita sai noma. Saniya ba ta haihuwa bindiga AK 47. Bahilla ce bai da makera da zai kera bindiga AK 47. Gwamnati ke turowa har muka samu. Mu kuma wallahi wallahi dalilin da ya sa billahi lazi shekara na 7 ina makarantar allo. Amma lokacin da na dawo na tsinci kaina a cikin wannan abun, wallahi ina mamaki, kullum ina tunanin rayuwata.
Wayannan dai su ne kaɗan daga cikin zantukan kasurguman ɗan bindigan Bello Turji da kuma shi da wani, kamar yadda kuka ji muka sako muku sautin muryar nasu, kun dai ji irin bayanan da suka yi. Duk da dai a halin da ake ciki dai yanzu dai kasurguman ɗan bindigan ya zubar da makamansa, kuma kazalika ya bayyana akan cewa a shirye yake domin ya zo a zo a zauna a yi sulhu. Ba wai ya daina riƙe makamai ba ne, a'a, makaman suna nan a hannunsa, amma dai sun daina kai farmake-farmake da kuma kashe mutanen da ba su ji ba ba su gani ba, kamar yadda shi ma ya bayyana akan cewa so suke ne a kawo ƙarshen kashe-kashen da ake na mutanen da ba su ji ba ba su gani ba, Tunda tun asalin abin za a iya cewa gwamnati ita ce ta janyo sakamakon irin yadda ake kashe su ba a ɗaukan mataki da kuma yadda ake zaluntar su. Hakan ne sa su ma suka mallaki makamai domin kare kansu da kuma dukiyoyinsu game da kare iyalan nasu. A sauraro, har yanzu dai muna so da ku ci gaba da bayyana mana irin naku ra'ayoyin a sashenmu na comment. Kan shi mai kuka fuskanta akan lamarin ta'addancin da ke addaban ƙasar ta Najeriya. Shin kuna ganin ya dace a zauna a yi sulhu da 'yan bindigan ko kuma kawai a kawo ƙarshen su? Duk da dai har yanzu dai duk da sun furta da a zo a zauna a yi sulhun, a wasu ɓangarorin 'yan bindigan suna ci gaba da cin karnukan su babu babbaka da kuma takura al'umma, musamman ma mazauna ƙauyuka waɗanda suke noma da kuma masunta.